أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zuwan muku na kai tsaye na Magada Annabawa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, muna tare da babban bakonmu a wannan zaure kuma malaminmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanku da zuwa wannan zaure, akramakumullah.
Barka malam, muna godiya.
Ya gida, ya ayyuka malam?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, Allah ya ba malam ikon halattuwa wannan zaure namu mai albarka. Kuma a cikin abin da ya gabata kusan muna magana ne akan abin da ya shafi haɗin kai na al'umman musulmi da muhimmancinsa. Malam ya yi mana bayanai mabambanta dangane da abin da ya shafi haɗin kan al'umman musulmi da muhimmancinsa da kuma abin da yake tattare da shi na wato matsala a cikin rashin wato rarrabuwar kan al'umman musulmi. To insha Allahu ta'ala yau za mu so mu ji daga su malam akan wato haɗin kan musulmi a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma ƙarin bayanai dai aka yi insha Allahu ta'ala. To akramakumullahu, za mu so mu dawo gare ku domin ya zama mun ji cewa haɗin kai a cikin Alƙur'ani mai girma yaya yake a cikin Alƙur'ani.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am, akramakumullah.
Kuma hakikatan bayanai sun gabata kan me ake nufi da haɗin kan musulmi, sannan menene muhimmancin haɗin kan musulmi.
Na'am.
To kuma insha Allah yau za mu taɓa bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi a mahanga na Alkur'ani mai girma.
Na'am, akramakumullah.
Mun san cewa cikin bayananmu da suka gabata mun yi bayanai wanda suke nuna muhimmancin haɗin kan musulmi, kuma mun yi ishara zuwa ga wasu bayanai na daga cikin bayanai na maluma wanda su ma suna ishara ne zuwa ga wasu ayoyi ko da ba su hito sun bayyana su ba ƙarara.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
To ana nuna mana muhimmancin shi Alkur'ani ɗin da kuma muhimmancin istinadin duk wata aƙida ko wani tunani ya zuwa ga ainihin watan shi Alkur'ani mai girma.
Na'am, akramakumullah.
Kuma kamar da muka bayani kan cewa shi Alkur'ani shine masdar na farko daga cikin masadir, sawa'an na aƙida ne ko wani ɓangaren abin da ya shahi abin nan ahkam ne, ɓangaren shari'a, kuma abin da ya shahi ɓangaren akhlaq.
Hukunce-hukunce.
To zai kasance kenan Alkur'ani shine masdari na farko da ake muraja'a. Bayan shi sai sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma
Wato shi ake fara bincikawa a ga hukuncin shari'a menene.
Na'am.
Na'am.
Saboda zai zamanto kenan magana Allah subhanahu wa ta'ala yana birbishin duk wani magana.
Na'am.
Sannan kuma shine wanda babu wani taharifi a cikin shi. Misali a ce an canza wasu abubuwa cikin Alkur'ani, ko a ce wannan aya ta inganta misali, wannan aya bata inganta ba.
Na'am. Na'am.
Alkur'ani ma'asumi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan a wurare daban-daban cikin hadisai na manzon tsira Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma masumai alaihi salam suna bayyana wa ƙarara kan cewa shi Alkur'ani mahuta ne ga su musulmi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
A duk lokacin da suka faɗa cikin wata matsala, to mahutansu yana cikin Alkur'ani.
Na'am.
Madaman sun koma ma Alkur'ani za su samu mahuta. Sannan kuma sashen hadisai su ma suna bayani kan cewa da Alkur'ani Da ainihin watan Ahlul Bait alaihimussalam.
Alaihimussalam. Na'am.
Wa kasantuwan su ne suka san Alkur'ani kuma su ne suke bayanan shi Alkur'ani bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To wannan duk yana nuna mana dai abu guda ne kan cewa shi Alkur'ani ne wanda yake dama, akwai Alkur'ani wanda yake kaman bayan da ya gabata mun ishara kan cewa da shi wanda yake kaman ƙa'id ne, ƙiyadar shi kuma samita ce.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Misali zai zamanto kenan shi Alkur'ani kaman bai magana, dole yana buƙatar ya zamanto an yi istintaƙin shi Alkur'ani, an nemi bayani daga shi Alkur'ani, sannan ya zamanto kenan an samu wannan bayani ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Shi jagora ne kenan. Mhm. Na'am.
Sannan kuma wanda suka fi kowa sanin shi Alkur'ani ɗin, su kuma ƙiyadar su za ta kasance kenan hayya mutaharrika, za ta kasance wato kenan manzo kenan da a'imma kuma daga cikin Ahlul Bait alaihimussalam.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
To wannan zai nuna mana cewa shi Alkur'ani mai girma ba shakka yana da muhimmanci, sannan kuma yana da huska gun musulmi.
Mm. Mm.
Ta yadda muka nuna cewa shi Alkur'ani, na'am, na'am,
Mm. Malam, kun yi magana akan, afwan malam ba mu katse ku ba. Kun yi magana akan istintaqi na Alkur'ani, kamar me kenan kuke nufi haka?
neman bayani daga shi Alkur'ani, kamar wani lokaci mutum zai zamanto yana amfani da shi Alkur'ani da unwanin yana masa hidima akan aƙidan shi ko akan fikirar shi.
Mhm. Na'am, na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda haka zai zamanto zai amfani da Alkur'ani ta yanda yake so.
Mhm.
Wannan hakikatan ba wai yana so ya fahimci wani abu ne daga Alkur'ani.
Na'am.
Shi Alkur'ani zai zamanto mutum zai zauna masa ne, zai zauna gabansa ne ya nemi sanin shi kuma ya nemi shirya daga gare shi.
Mhm.
Ya zo da mas'alolin shi sannan ya samu jawabin ainihin wato wannan mas'aloli daga shi Alkur'ani.
Na'am. Mhm. Ya bibiye shi dai sosai.
Ba ya zamanto misali ya zo da ara ɗin shi da aƙa'id ɗin shi ya hammala su akan Alkur'ani ta yanda kawai yana amfani da Alkur'ani ne wurin tabbatar da aƙidar shi.
Na'am. Mhm. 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 Ya zama na cewa abin da ya zo da shi so yake daidai da Alkur'ani.
Shi ne. To kaga shi wannan ba za a ce masa yana istintaƙin Alkur'ani ba.
Na'am. Mhm.
Kaga yana so istifada da Alkur'ani ko yana istiglalin Alkur'ani a cikin manufofin shi yawwa.
Mm. Domin ya cimma manufofinsa. Na'am.
To shi kuma istintaƙin Alkur'ani, na'am, kamar da bayanai suka nuna ba aikin kowa ba ne.
Na'am.
Cewa misali masumai alaihimussalam su ne misdaƙi wanda yake tam ko kuwa atam game da abin da ya shafi wanda suke da wannan ƙudura na neman ainihin watan bayanin shi Alkur'ani mai girma da kuma yin bayanin shi ma mutane.
Alaihimussalam. Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
Shi yasa da yawa daga cikin abubuwan da suke faruwa wani lokaci Imam zai hito ya faɗi wata magana kuma sai zamanto an nemi bayani daga gare shi kan cewa wannan maganar da ya faɗi ina ne take cikin Alkur'ani.
Mm. Mm. Alaihissalam. Mm. Na'am.
Sai ya zo ya yi bayani sai zamanto ya bayyana ma ainihin watan
Mhm. Wato a karon farko da ya faɗa ba lallai mutane su iya ganewa ba cewa ina ne ya ciro wannan a cikin Alkur'ani.
shi ne sosan gaske.
Sai daga baya in ya nuna musu da kanshi ne za su iya fuskanta.
Na'am. To saboda haka zai zamanto kenan wani nau'i na istinbati da kuma cirowa daga shi Alkur'ani mai girma wanda yake babban marhalan shi da mustawan shi shine na masumai alaihimussalam, sai kuma wanda suke malamai wanda suka gada wannan hanya ɗin.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
To zai zamanto kenan shi Alkur'ani ba shakka abin nan yana da kan bayan da muka kan cewa yana da huska wurin dukkan musulmi, kuma ya isa ya haɗa kan dukkan musulmi saboda kowa ya yarda da shi.
Mm. Al'umman musulmi. Na'am.
Ba wani wanda yake misali yake shakkan wannan Alkur'ani ba daga Allah subhanahu wa ta'ala yake ba, kuma wanda bai imani da shi ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka idan za a koma ma shi Alkur'ani, to lallai ba shakka za a samu mahuta.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Za a samu mahuta musamman a lokacin fitintunu.
Mm.
Idan ya zamanto an koma Alkur'ani ba shakka za a samu mahuta saboda ya yi bayanin usul da kuma ƙawa'id wanda za a yi amfani da su a warware dukkan matsalolin da ake fuskanta a cikin rayuwa na duniya.
Mm. Mm. Na'am. Na'am, akramakumullah.
To saboda haka zai zamanto Alkur'ani ba shakka yana da wannan ƙima ɗin, yana da wannan mustawa ɗin da ya dace zamanto kenan an bincika mahangan shi game da abin da ya shafi haɗin kai.
Mm. Na'am. Na'am, akramakumullah.
Da wani zai ɗauka kan cewa haɗin kai kamar matsayin wani al'amari ne kamar ideology misali, wani tunani ne na wasu mutane wanda suka samu kansu gaban wani waƙe na rayuwa wanda suna ganin babu wani mahuta illa kawai zamanto kenan sun haɗa kansu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
Wasu haka suke tunani.
Mm. Na'am.
Alhali al'amarin musulunci shi ba haka ba ne.
Ba tare da sun komawa koyarwar musulunci ba kenan.
Na'am, wa ma'ana wasu na ganin cewa kamar asalatan maganan haɗin kan musulmi babu bayanin shi a cikin Alkur'ani.
Mhm. Na'am.
Wani tunani ne wanda wasu suka samar sakamakon matsalolin da suka gani musulmi sun samu kansu a ciki, suna ganin cewa mahuta kawai shine su haɗa kansu.
Mm. Mhm. Mm. A zo a haɗa kai. Na'am.
Kenan ko don misali warware matsaloli na siyasa, ko don warware matsaloli na tattalin arziki, ko matsalolin tsaro, ko abin da ya kama da haka nan.
Na'am. Na tattalin arziki ko tsaro, zamantakewa da sauransu. Na'am.
Yauwa. To amma idan za mu koma ma shi Alkur'ani mai girma muyi muraja'an shi, za mu ga cewa hakikatan shi Alkur'ani ya yi bayani game da abin da ya shafi haɗin kan musulmi da muminai.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Sannan ya akkada a kan shi sosan gaske. Sannan kuma ban da wannan bugu da ƙari, Alkur'ani ya yi bayani kan cewa bayan ma musulmi kansu yana haɗe sun zama abu guda ƙarƙashin kalma ta tauhidi, kalma ta kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala, to wani lokaci zai zamanto kenan wasu al'amura suna iya su bijiro a matsayin matsala.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Wannan ya kawo ainihin watan wata tangarɗa a cikin haɗin kan musulmi, ya kawo wani saɓani, ya zamanto sun rasa wannan haɗin kan.
Mm. Mm.
To Alkur'ani ya ba da mahuta kuma me ya kamata a yi domin gyara wannan matsala ɗin.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan wannan zai zamanto kenan akwai usus da ƙa'idodi wanda Alkur'ani ya ɗora game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi, wanda ma damar musulmi sun yi aiki da shi lallai za su samu mahuta.
Mm. Na'am. Na'am akramakumullah.
Kuma kamar yadda muka bayani kan cewa shi Alkur'ani idan za a yi aiki da shi a matsayin ma'auni,
Mm. Mm. Na'am akramakumullah.
abin da ya sa muke ta tarkizi akan Alkur'ani kada ya zamanto wani ya ɗauka muna ta magana kan cewa Alkur'ani shi kaɗai ne mahuta, to ina maganan a'imma ko kuma ina maganan sunna annabi.
Mm. Na'am, na'am. Na'am, alaihimussalam. Eh.
A saboda mun riga mun ayyana maudu'in cewa a mahangan Alkur'ani ne, shi ya sa muke ta tarkizi akan wannan Alkur'ani ɗin.
Eh. A mahangar Alƙur'ani. Na'am, na'am, na'am. Na'am.
To saboda haka zai zamanto shi ɓangaren shi Alkur'ani mai girma, musulmi zai zamanto kenan suna da kamar madogara ne mai ƙarfi wanda za su iya su dogara da shi wurin ganin cewa sun haɗa kansu.
Mm. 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 Na'am akramakumullah.
Kuma kamar da muka bayani, ba shakka idan za a koma wa Alkur'ani to yana da wannan ƙudura ɗin na haɗa kan musulmi.
Na'am malam. Na'am.
Saboda yana tarhin usul da aqaid wanda wani ba zai iya cewa shi bai yarda da wannan ba, inda yana ansa sunan musulmi.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Hakanan yana bayanin hukunce-hukunce na shari'a, wani bai isa ya ce shi bai yarda da shi ba.
Mm. Mm. Zai ce bai yarda da shi ba. Na'am.
Hakanan yana bayanin a mustawan akhlaq, masaloli na akhlaq, sawan wanda suke akhlaq ne wanda suke masu kyau ko kuma wanda suke ba su da kyau, yana bayanin su wanda
Mm. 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 Na'am. Yana bayani akai. Ta yadda in dai ya riga ya kawo to shi kenan magana ta ƙare.
shi kenan ba wanda zai ja.
Ba wani musulmi da zai ce a'a ni ban yarda ba ko ina da wani gani daban wanda ba wannan ba.
Yauwa, shi ne. To kaga kenan yana da wannan ƙudura ɗin na haɗa kai.
Na'am akramakumullah.
Kuma musamman ɓangaren abin da ya shafi aƙida, tunda mu ikhtilafin da muke da shi wanda yake da matsala a cikin al'umma, wanda kuma a ko da yaushe shi ne ma yake haifar da matsaltsalu kuma bai gushe ba yana haifarwa, janibin abin da ya shafi aƙida ne.
Na'am akramakumullah. Na'am malam. Mm. Na'am.
Wanda ɓangaren abin da ya shafi ahkam, ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce na mazhabobi, kamar mutane sun ɗan saba da wannan musamman a wasu wurare.
Mm. Na'am. Mhm.
Suna ganin cewa don malami misali wane ya ba da fatawa kaza, wannan fatawar ta saɓa fatawan malam wane, ba matsala ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Sun saba da wannan ko sun san bambancin mazhaba da sauransu.
Mm. Mm.
Amma janibin aƙida ba haka al'amarin yake ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Suna hitowa ƙarara kan cewa duk wanda yake itikadi da aƙida kaza, misali su ayyana ce mutum ya hita cikin musulunci, ko kuma aƙida kaza ya yi zahi.
Na'am. Mm. Wato ɓangaren aƙida ya fi zafi kenan. An fi zafafawa.
Yauwa. Saboda haka za ka samu mafi yawan abin nan saɓanin da ake samu da ma janibin takfir, za ka samu a mustawan ɓangaren aƙida
Gaskiya ne. Mm. Mm. Saɓani. Na'am, na'am. Mm. Aƙida ne, na'am. Mafi yawanci bai fiye faruwa a ɓangaren fiƙihu ba ko wasu mas'aloli daban.
ne. Shi ne. Na'am.
Na'am.
Yanzu misali, ɗan misali guda zan ba da misali ɓangaren shi makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am akramakumullah. Alaihimussalam. Na'am.
Misali ba ka samun wani wanda zai zo ya ce shi a Imamiyya Isna Ashariya misali ya ce sun fita cikin musulunci saboda in suna arwala shafa ƙafa suke.
Mm.
Ba wani da yake zuwa wannan bahasin.
Na'am. Mm.
Na'am, wani lokaci a tattauna a ce a wankewa ne ake ko shafa, bahasi ai wuce shi kenan.
Mm.
Ai wasu bahasi na ka'idodi na nahawu shi kenan a wuce.
Na'am, na'am. Mm. Na'am, na'am.
Amma za ka samu ɓangaren aƙida cikin sauƙi. Misali mutum zai ce Shi'a Imamiyya Isna Ashariya misali sun fita cikin musulunci saboda suna itikadin cewa misali a'immansu sun san gaibi misali.
Mm. Na'am, na'am.
Ko suna itikadi cewa a'immansu masumai ne.
Mm.
Za ka samu yanzu an ka bahasin itikadi zai shigo.
Na'am. Mm. Na'am. Ɓangaren aƙida kenan.
To shi yasa kamin a tabbatar da aƙida, ɗaya daga cikin abin da malamai suke cewa yana buƙatar ya zamanto aƙida tana da asali a cikin Alkur'ani mai girma.
Mm. Na'am.
Musamman aƙidar da zai zamanto an sa ta asali daga cikin asulla na addini, to dole yana buƙatar ya zamanto tana da asali a cikin Alkur'ani mai girma.
Mm. Na'am.
Ko da ko ba a sarraha ta ba kamar yadda aka sarraha sauran usul, to ya kamata ya zamanto tana da asali a cikin Alkur'ani mai girma.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda al'amarin aƙida yana da haɗari sosan gaske. Kenan bai yiwuwa ya zamanto an hiddo wani abu da unwanin aƙida kuma ba shi a cikin Alkur'ani.
Gaskiya ne wannan. Na'am. Gaskiya ne, tunda sha'anin aƙida komai daga shi ne ake iya shimfiɗawa.
Shi ne.
Lokacin da aka ce babu itikadi to kaga sauran abubuwan ma duk ba za su zo ba.
Yawwa. Shi ne. To shi yasa waɗanda suke zuwa da ishkalatu da kuma shubuhohi akan Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya misali, suna cewa shi wannan Alkur'ani mai girma to irin waɗannan bayanan da ya yi
Na'am, akramakumullah. Mm.
kan abin da ya shahi aƙida, kan abin da ya shahi hukunce-hukunce da ma sauran kyawun ɗabi'u, ya aka yi bai yi bayani ba kan imamanci.
Na'am, akramakumullah. Mm. Mm.
Za su kawo wannan magana su ce misali bai bayani ba kan imamanci, kenan don Alkur'ani babu inda aka yi maganar imama misali.
Mm. Imamanci, na'am. Na'am. Wasu ma su ce me yasa ma ba a ambaci imaman ba, a ce wane wane misali.
Yawwa. Saboda su suna ganin kaman yana da aulawiya, ko mu ce wajibi, suna ganin wajibi ne, ba magana aulawiya ba.
Mm. Mm.
Suna ganin wajibi ne cewa in dai aƙida ce wadda akan asasanta misali ana iya itibarin ta take da irin wannan muhimmanci, saboda mafi abin nan bambancin da adda kwai tsakanin Shi'a Imamiyya Isna Ashariya da sauran firak janibin imama ne ɓangaren aƙida, sai ɓangaren adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Take da wannan muhimmancin sosai. Na'am. Na'am, na'am. Mm. Na'am.
To suna cewa me yasa ba shi Alkur'ani?
Mm. Mm.
Su ce wannan ce misali shi iya binciken da ya yi misali shi bai ga maganar imamanci ba a cikin Alkur'ani. Ce to shi kenan iya binciken da kai, iya ilimin ka kenan, iya ƙoƙarin ka kenan.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Saboda haka sai ka je ka tambayi wanda suke da sani.
Wanda na'am.
Fasalu ahla zikr in kuntum shi ne.
Na'am, wataƙila su wasu suna da wannan jawabin.
To kaga nan ishara ne kan cewa suna ganin cewa in dai aƙida ne ko asali na addini to dole ya zamanto a same shi Alkur'ani.
Gaskiya ne, akramakumullah. Mm.
In ba shi Alkur'ani kenan bai da wani kima.
Na'am.
To haka nan wasu suna ganin ɓangaren abin da sa na zo da wannan bayanin saboda wasu suna ganin bahasi na haɗin kan musulmi wani ne ya ƙirƙiro ta.
Na'am, akramakumullah. Mm.
Misali za ka iya samun wani, za ka samu kusa kusa ma zai iya cewa ai fikira ce misali ta Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi.
Mm.
Cewa bayan juyin juya musulunci za ka zo da maganan makon haɗin kai, maganan wahada wane sauransu.
Na'am. Na'am.
To tun kamin shi Alkur'ani ya yi bayanin haɗin kan musulmi.
Mm. Mm. Haɗin kai, na'am.
Kenan kan wani ya ɗauka kan cewa wata fikira ce wani ya samar da ita saboda warware matsalan da duniyar musulunci yake fama da shi ko musulmi suke fama da shi
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ko saboda wata maslaha daban.
ko saboda wata maslaha daban.
Mm.
Saboda haka zai zamanto wani al'amari ne wanda yake kenan tunanin wani ne, ba haka al'amarin yake ba.
Mm. Tunanin wani ne kenan. In ya zama tunanin waje kaga za a iya cewa bai zama wajibi ba kenan.
Na'am.
Mm.
To amma idan mun koma ma Alkur'ani mai girma za mu ga cewa yana bayanin abin da ya shafi asalin haɗin kan musulmi.
Na'am, akramakumullah.
Sannan kuma yana bayanin in ma an samu matsala bayan haɗin kan, menene mahuta, wani mataki ya kamata a ɗauka.
Na'am. Na'am.
Muna da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
Kenan wannan ya isa ya haɗa kan musulmi kuma ya ƙarfafa 'yan uwantakansu, kuma a lokaci guda ko da su wani saɓani ya bayyana tsakaninsu su iya zamanto kenan sun warware.
Na'am. Mm.
To Alkur'ani mai girma ya yi bayani game da abin da ya shafi haɗin kai.
Mm.
Mu ya ishara kamar misali idan muka ɗauki wannan aya ɗin, aya ta 102 zuwa 103.
Na'am, akramakumullah.
A cikin Suratu Ali Imran misali, a ishara game da abin da ya shahi muminai da kuma inda ya kamata ya zamanto sun tahiyar da zamantakewansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Na'am.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Na'am. Na'am. Ikhwana. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan malamai sun yi bayanin waɗannan ayoyi guda biyu a game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am, akramakumullah.
Aya ta farko ta 102 tana bayani kan waɗanda suka yi imani kan cewa su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
Na'am.
Ya ku ku imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala hakikanin jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yi sake ku mutu sai dai kuna musulmi.
Na'am.
Wannan suna cewa malaman tafsiri suna cewa wannan aya tana bayyana muhimmancin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a gun su muminai da kuma muhimmancin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin amaliyan haɗin kan musulmi. Watan shi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala yana da daur, yana da babban daur, wato yana da gudunmawar da yake badawa wurin abin da ya shahi tabbatar da haɗin kan musulmi.
Na'am. Na'am.
Sannan ayar ba lokaci guda kuma tana tarkizi kan cewa shi wannan taqwa ɗin ya kamata ya zamanto ya je marhala wanda yake babban mustawan haqqa tuqati. Na'am, wannan aya ba ta yi karo da wadda ke cewa wattaqullaha mastata'tum ba misali.
Mhm. Na'am, na'am.
Ku yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon iyawanku.
Mhm.
Ma gwargwadon iyawanku. Wannan aya tana taksisin ita wagga aya ko kuma zai zamanto babu wani ainihin watan karo tsakaninsu.
Mhm.
Shi kowa zai yi ne gwargwadon da yake iyawa. Duk mustawan taqwan da za ka yi, za ka yi gwargwadon abin da kake iyawa ne.
Mhm. Na'am. Kowa dai akan mustawa shi kenan.
Shi ne.
Na'am, akramakumullah.
To sannan tana magana kan cewa kada mutum ya sake ya mutu sai dai yana musulmi. Kaga akwai wani lokaci mutane za ka samu wani saboda sun gaji da harkar rarraba.
Na'am.
Na sha ganin bidiyo irin wannan, zaga wani ya ce ka tambaye shi, kai ɗan ƙungiya kaza ne, ya ce maka a shi musulmi ne. Bai yadda a jingina shi zuwa ga wata ƙungiya.
Zuwa wata ƙungiya da.
Ta kawai shi musulmi ne.
Na'am, na'am.
To saboda haka, saboda yana istinadi da ire-iren waɗannan ayoyin tun Allah ta'ala ce Allah ba zai tambaye ka misali kai ɗan wace ƙungiya ce.
Tabbas. Ya ce ni ba wata ƙungiya da nake.
Ce wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Na'am. Illa wa antum muslimun.
Saboda haka musuluncin nan shine yake da gayan muhimmanci wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gayan muhimmanci.
Kuma shi musuluncin nan mun ga yanda ake shigan shi, kuma mun ga usul ɗin da in ka yi itikadi da su ya wadatar a kira ka musulmi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wani bai da dalili da zai zo ya hidda ka cikin musulunci ko kafurta ka.
Gaskiya ne, akramakumullah.
Saboda haka kenan wani ishara ne mai muhimmanci a nan wurin cikin wannan aya kan cewa mas'alar taqwa da kuma tarkizi akan ainihin watan wannan tuta da kuma wannan da'ira ta musulunci wadda ta yalwace kowa.
Na'am. Ta musulunci. Na'am. Ba tare da kallon cewa wannan mazhaba kaza ba ko ƙungiya kaza ko kaza.
Shi ne almuhim idan mutum musulmi ne shi kenan.
Na'am.
To sannan sai ta zo aya ta 103 ta bijiro da kadiyan ta samu cewa atasimu bi hablillahi jami'a.
Na'am.
Saboda haka ku gaba ɗayan ku ku ne ku yi riko da hablullah. A nan wurin malamai sun yi bayanai daban-daban musamman ɓangaren abin da ya shafi tafasir na riwaya kuma da cewa menene ake nufi da hablullah.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Wasu ruwayoyi suna nuna Alkur'ani ne, wasu ruwayoyi suna nuna musulunci ne, wasu ruwayoyi suna nuna a'imma ne na Ahlul Bait alaihimus salam.
Alaikum salam. Na'am.
Kaga dun baya da Ainihin don bai karo da juna ba, don zai iya zamantowa kenan ya ɗauki wannan ma'ana ɗin.
Mm. Na'am.
Don idan ya zamanto ko duk ma'anan hablullah, abin da malamai suke cewa watan igiya na Allah subhanahu wa ta'ala, watan kenan sababi wanda zai sada mutum da Allah subhanahu wa ta'ala, sababin da zai ƙarfafa irtibatin halittun Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala, sababin da zai sada halittun Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare shi.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
To saboda haka duk wata wasila wadda za ta iya zamantowa dalili na samun irtibati da Allah subhanahu wa ta'ala ana iya itibarinta daga cikin kenan hablullah.
Mm. Na'am.
Sannan bayan wannan umarni din na itisami sai ce wala tafarraqu, kar ku rarraba.
Mm. Mm. Na'am.
Ka kenan malamai suna cewa daidai mustawar da Allah subhanahu wa ta'ala kamar ayoyin da suke umarni da cewa a haɗa kai,
Na'am akramakumullah.
haka nan kuma za ka samu ayoyin da suke hana rarrabuwa.
Mm. Da gashi ma yanzu ma.
Shi ne
Wannan tana wala tafarraqu.
ka gani. To saboda haka zai zamanto yana da gayan muhimmanci mutum ya fahimci wannan al'amarin kuma ya gane cewa Alkur'ani haɗin kai yana da asali a cikin Alkur'ani mai girma, kuma zai iya zamanto madogara mai ƙarfi ga su musulmi wurin ƙara ƙarfafa haɗin kansu.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Na'am. Na'am akramakumullah.
Idan muka yi muraja'a zuwa ga sabon nuzul na wannan aya, musamman muka yi la'akari da bayan da yake biyowa baya,
Mm. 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 Wato dalilin da ya sa ta sauka kenan ita ayas.
yawwa, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an.
Na'am akramakumullah.
Na bayani kan su kenan muminai.
Mm.
Allah ta'ala ya ce masu tuna da ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala a wani lokaci, lokacin da suka kasance su maƙiya ne, maƙiyan juna ne.
Na'am.
Fa'allafa baina qulubikum, sai zamanto ya haɗa tsakanin zukatansu.
Na'am. Mm.
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka waye gari da ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala ikhwana, ƴan uwan juna.
Mm.
Ka gani wannan nan wurin malamai sun yi ishara kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta haɗin kan muminai tsakaninsu da ainihin watan ni'ima, ya ce ni'imar shi ce.
Na'am. Mm. Mm.
Maso biyu ya akkada cikin wannan aya, wazkuru ni'matallah, sannan fa asbatum bi ni'matihi,
Mm. Na'am. Mm. Bi ni'mati ikhwana. Na'am. Kenan malam kaga kenan malam a nan za mu iya fuskanta cewa da a ce haɗin kan ba abu ba ne ba mai kyau, da Ubangiji bai yabi wannan ba kuma bai ma'ana gaya wa muminai ba da cewa ya yi musu wata ni'ima ta haɗin kai.
ni'imar Allah ta'ala ce. Yawwa
Da sai a ƙyale su su ta rarraba su inda a ce ba wani abu ba ne ba kenan.
sosai. Ka gani? To kuma lokaci guda muna fahimta tun da haɗin kan ya zamanto ni'ima ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kenan rarrabuwan zai zamanto mene ne?
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Zai zamanto azaba.
Zai zama azaba ne.
Ka gani?
Na'am.
To saboda haka yana cewa kuntum ala shafa hufratan minan nar fa anqaza, kuna bakin gaban wuta, kaɗan ya rage kenan saura ƙyas ku faɗa, fa anqazakum minha, sai ya ceto ku daga gare ta.
Na'am. Mm. Mm.
To saboda haka Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa, tsammanin ku za ku shirya.
Mm.
To suna cewa game da abin da ya shahi sabon nuzul na ainihin watan wannan aya kan cewa kamin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo a Madina, mutanen Madina musamman ƙabiloli guda biyu masu girma, da ƙabilan Aus da kuma ƙabilan Hazraj, sun kasance akwai saɓani mai girma tsakaninsu.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Faraj, na'am. Mm. Mm.
To kuna nuna min kamar lokaci yayi zuwa rabin lokaci.
Eh, na'am akramakumullah. Insha Allah. Na'am akramakumullah.
To insha Allah sai mu dakata.
In mun dawo sai ya zama an ɗora.
Insha Allah.
Insha Allah ta'ala.
Asante.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin a cikin wannan zaure wanda shiri yake zo muku na magada annabawa. To insha Allah ta'ala lokaci yayi da za mu je hutu na kankanin lokaci, wanda kuma idan mun dawo ne insha Allah za mu ɗora a cikin wannan shirin namu. Muna fatan wannan shiri namu yana ilmantar da ku kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Insha Allah da fatan za ku ci gaba da dakatar mu insha Allah. To.
Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, a inda muke tattaunawa akan haɗin kai a mahangar Alƙur'ani mai girma. To akramakumullah, mun sake waiwayowa.
Na'am. Kenan kamar da muka yi bayani a cikin wannan aya ɗin mai girma, cikin Suratu Ali Imran, kan cewa hakikatan su manzo sallallahu alaihi wa sallam kamin ya zo a Madina ya kasance akwai kabiloli guda biyu, da kabilan Aus da kabilan Hazraj.
Na'am, akramakumullah. Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mhm. Khazraj, na'am.
Wannan sun kasance akwai rigingimu sosai tsakaninsu, kuma wani abu wanda bai kai bai kawo ba zai iya haddasa fitina tsakaninsu wanda zai sa a yi kashe-kashe, a rasa rayuka kuma a rasa dukiyoyi.
Na'am. Mm. Na'am. Mhm.
To kuma haka suka kasance suna yi kusan wannan ya kai yadda malaman tarihi suke nuna ya kusa ƙarni wannan rigimar tsakaninsu, kusan shekara 100 kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
To amma da zuwan manzo sallallahu alaihi wa sallam a Madina sai zamanto kenan ya samu ainihin watan
Alaihi wasallam. Mm. Mm. Wannan wutar sai ta mutu.
yawa.
Na'am.
To shi ne Allah ta'ala yake tunatar da su kan cewa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an, ku tuna ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kanku, saboda a lokacin kun kasance ku maƙiyan juna ne, kuna kashe junanku kusan shekara 100 ba wasa ba ne.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. A ba wasa ba ana kashe-kashe shekara 100, kaga ai ba shekara 10 ba.
Fa allafa baina qulubikum, ka gani? Eh, shine. Kaga kenan albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallam sai ya zamanto kenan Allah ya haɗa tsakanin zukatansu.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari ku ƴan uwan juna ne wanda suka kasance da suna kashe juna, amma yau sun waye gari sun zamanto su ƴan uwan juna ne.
Mm. Na'am. Mm. Sun zama 'yan uwa. Na'am. Sun zama hadafinsu ɗaya, suna kan tutar addini ɗaya, komai guda ɗaya.
Eh, shine. Yawwa, ahsantum, ka gani?
Na'am.
Shine nan wurin akwai binnin tafsiri na Ayatollah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah, Al-Amthal fi tafsiri kitabillahi al-Munzal, a mujalladi na 2 shahi na 617, ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu a cikin bayan da yake na sabon nuzul ya ishara zuwa ga wannan taufiƙin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya samu.
Na'am, akramakumullah. Mm. Na'am. Na'am, akramakumullah. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yana cewa waqad kana mimma wuffika lahu rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa najaha fihi akbara najahin ba'da hijratihi ila al-madina huwa tamakkunuhu min wad'i haddi tilka al-ma'arik wal munawashat wa tilka al-madhabih wal majazir wa iqrar al-iha makan al-ada wa ihlal as-salam mahall al-hurub wa tashkil jabhatin متحدة متراصة الصفوف قوية البنيان والأركان في المدينة المنورة.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Yana cewa hakikatan yana daga cikin abin da aka datar da shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam kuma ya samu najahi, babban najahi bayan kenan hijirar shi zuwa Yasrib zuwa Madina, shine kasantuwan daman da ya samu na sanya iyaka, wato wannan ikhtilafin ya sa haddi ga ainihin wato wannan yaƙe-yaƙe da ainihin wato cutar da juna da aka dinga yi tsakaninsu.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Suke faruwa a tsakanin. Na'am.
Saboda haka ya iya tabbatar da 'yan uwantaka, ya sanya ta ta zauna a ainihin a mahallin ƙiyayya, wato maimakon adawa sai zamanto 'yan uwantaka ne tsakaninsu.
Mm. Na'am. Mm. Sai ta koma kuma soyayya. Na'am.
Sannan ya zaunar da samar da zaman lahiya maimakon yaƙoƙi.
Mm.
Ya samar da wata jabaha wadda take haɗaɗɗa guda ɗaya wadda kasance kenan saffinta ya haɗu, sannan mai ƙarfi sosan gaske da kuma ainihin watan rukuni tabbatacce a cikin Madina.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To wannan ya nuna mana kenan irin najahin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya samu kuma sakamakon wannan haɗin kai ɗin.
Mm. Lalle na. Mm. Na'am.
Saboda ba don da ya haɗa kan waɗannan ƙabilun guda biyu ba, to zai zamanto kenan ya rasa mataimaka wanda suke masu ƙarfi, wanda za su taimaka wurin taimakon addini da kuma tabbatar da shi addini ɗin.
Mm. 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 Gaskiya ne, lalle nasara ne wannan babba.
Ka gani. To wannan kenan zai nuna mana kenan shi Alkur'ani yana bayani kan cewa haɗin kan muminai tsakaninsu ni'ima ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma ita ni'ima idan ka tuna da ita Ya kamata ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'ima, ka gode masa.
Gaskiya ne. Mm.
Duk lokacin da ka tuna kuma ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To ni'iman haɗin kai Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina ta zuwa gare shi.
Mm.
Fa asbahtum, ya ce bi ni'matihi ikhwana.
Bi ni'matihi ikhwana. Na'am.
Da ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala suka waye gari ainihin wata 'yan uwan juna. To saboda haka wannan ya nuna mana kan cewa shi wannan haɗin kai na musulmi yana da tushe, yana da asali a cikin Alkur'ani mai girma.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma ishara ne akan cewa ma asasan tarihin kahuwan musulunci da kuma girkuwansa da kuma ci gabansa ya samo asali ne ta hanyar samar da wannan haɗin kai.
Mm. Na'am. Mm.
Na muminai wanda suka yi imani da annabi, wanda su muhajirun ne sallallahu alaihi wa alihi, kansu haɗe ba su da wannan mushkila ɗin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akramakumullah. Mm.
Amma su Madina ba shakka an zo a iske wannan matsala ɗin kuma an yi maganinta.
Mm.
To wanda ya nuna mana kenan musulunci yana da wannan ƙudura.
Mm.
Misali yanzu ɗaya daga cikin matsalolin da mu duniya take fama da shi shine baraka da rashin haɗin kai.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Kuma ɗaya daga cikin manya-manyan makamai na maƙiya na addinin musulunci da ma maƙiya na duniyan sauran mutanen duniya shine makamin raba kansu.
Mm. Na'am. Mm.
Kan ba kawai wanda addini kawai ya dame su ba. Su maƙiya wani lokaci suna la'akari da addini. Idan addinin ya shiga tsakaninsu da maslahansu, za su ɗauke shi wannan abin matsala ne kuma dole a kawar da shi.
Na'am. Mm. Dole a kawar da shi. Na'am.
Ɗaya daga cikin manya-manyan makaman da suke amfani da shi shine ma'abuta wannan addini ɗin a raba kansu.
Mm. Mm. Ai ƙoƙari a raba kansu. Na'am.
Wato suke cewa siyasan farrik tasud.
Mm. Mm. Tasud. Na'am.
Kenan kana son ka mallaki mutane, yauwa ka salladu a kansu, to kawai raba kanunsu.
Mm. Kusan kamar kun yi isharori da dama akan wannan kusan a zaman makin. Na'am. Mm.
Hakanan ba ma ɓangaren addini ba.
Na'am.
Ƙasa ce misali take zaune, ana son a ɗibi dukiyanta, to sai an raba kan wannan al'umma ɗin.
Mm. Ya zama kanta ba a haɗe yake ba.
Haka suke yi.
Mm.
Za su yi amfani da ƙabiloli, tunda galiban ƙasashe suna ɗauke da mutane daban-daban.
Mabambanta. Na'am.
Kenan wani lokaci za su kunna wutar ƙabila, wani lokaci za su kunna fitinan 'yan siyasa, ƙungiyoyi na 'yan siyasa,
Mm. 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 Ƙwarai, ko rikici na addini, na addinai.
yawa ko na addinai.
Na'am.
Don ya zamanto kenan sun kawar da hankalin mutane zuwa ga asalin abin da su suke son su cimma.
Mm. Mm. Na'am.
Su kuma sai su ci gaba da aikinsu.
Mm. Na'am.
To wannan ya nuna mana kan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam a nan wurin darasin da yake ba musulmi shine cewa baya son ya gansu a rarrabe.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akramakumullah. Mm.
Kamar yadda bai so ya ga Aus da Hazraj ba a Madina rarrabe, ya haɗa kansu.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan a lokaci guda yana nuna mana cewa musulunci ya samu wannan ɗaukaka ne da wannan ƙudura na muwajahan maƙiya saboda kansu yana haɗe.
Mm. Na'am. Gaskiya ne, akramakumullah.
Kenan wannan shine asali.
Mm.
Saboda haka bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam dukkan matsalolin da aka samu ɓangaren abin da ya shafi firak na aƙida da sauransu, dole yana buƙatan ya zamanto kenan an yi muraja'an baya, a koma ma asali dole a gani shi asalin nan menene addakwai, sannan ko menene aka yi umarni da shi.
Mm. Mm. Na'am, na'am. Mm. An yi muraja'a. Ƙwarai da gaske. Menene aka yi umarni da shi? Na'am.
Ka gani?
Kuma akramakumullah, idan aka yi duba ma aka kalla da kyau, kallon tsanaki, za a ga cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cikin sirrin samun nasarar shi daga ciki za a iya cewa akwai wannan haɗin kan na al'umman musulmi da suka kasance a wannan lokacin.
Na'am.
Wanda da al'umman musulmi ta kasance ba ta da haɗin kai a wannan lokacin, to kaga za a iya cewa maybe da ba za a iya samun haƙƙaƙa wasu abubuwa da aka haƙƙaƙa ba.
Sosan gaske. Sosan gaske. Hakikatan wannan shine sirrin cin nasarar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
To kaga sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, wasu suna cewa kamar maƙiya addinin musulunci masu son ɓata addini suna cewa misali musulunci ya ci gaba ne ta hanyar takobi misali.
Mm. Mm. Mhm. Wato wannan masu suka ne akan addini.
Masu suka. To kaga misali musulunci ya gwada cewa shi addini ne wanda ba ya zo ba ne.
Na'am.
Wasu al'amura in suka zo tun a matakin farko kana gane cewa wannan abin ba alheri ba ne, sannan kuma ba zai kai labari ba.
Mm. Mm. Ba zai kai labari ba tabbas.
Duk abin da ya zo tun farko sai ya raba kan mutane.
Mm.
To wannan babu alheri cikin shi.
Gaskiya ne. Babu alkhairi a ciki.
Ka gani?
Mm.
To amma shi addinin musulunci tun farko yana zuwa haɗa kan mutane.
Mm. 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 Da wannan ya fara kira cewa mutane su haɗa kai.
Da wannan yawa.
Haɗa kan mutane, kuma waɗanda suka karɓi wannan addini ɗin yana kallon su a matsayin al'umma guda, kuma yana kallon su a matsayin 'yan uwan juna.
Na'am.
Innamal mu'minuna ikhwa.
Ikhwa, na'am.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Watan su waɗanda suka yi imani sashen su ainihin watan majibinta al'amari na sashe, sashen su masoya sashe ne, sashen su mataimaka sashe ne. To wannan ya nuna mana ainihin watan ƙarfin musulunci da ƙuduran shi da kuma ingancin shi.
Na'am.
Kan cewa ya zo ya haɗa kan mutane ne, ba ya zo ya rarraba su ba. To saboda haka zai zamanto ana fuskantar ƙalubale idan an ga yanzu cikin musulmin ma kansu a rarrabe.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan ya ja jama'an shi ya yi gehe, wannan ya ja jama'an shi ya yi. Wani lokaci abin ya kai yana da tsanani sosan gaske ta yanda za ka samu a cikin firƙa ta aƙida guda za ka samu firƙa daban-daban.
Ƙwarai. Na'am, akramakumullah. Mm. Wato banda ma firƙoƙi asasiyya na a cikin addini.
Ba ban ma shine.
Haka kucin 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 wannan ya ja wannan ya ja.
Kuma cikin za ka samu kowa yana da tayyar ɗin shi da ittijahin shi shine.
Yana da tashi nazariya.
Kuma kowane yana ƙoƙarin ya ce ma wane ma musulunci shi ma musulunci ba ne. Wannan takfir ɗin za ka samu ana aika mutane shine aika su jahannama.
Mm. Ana ƙoƙarin jefa wa mutane shi. Wal iyazu billah.
Saboda saɓani na fahimta.
Mm.
To wannan dun kaga saɓanin Alkur'ani ne mai girma.
Na'am.
To shi yasa kuma yanzu musulunci halin da aka samu kai a yau na musulmi da suke ciki ya nuna sun rabu da asalinsu.
Mm. Na'am, akramakumullah. Gaskiya ne malam, tabbas.
Tunda bayan da kuka kan cewa shine sirrin cin nasarar annabi, lallai ba shakka sallallahu alaihi wa sallam, ba shakka da ya kasance kansu yana rarrabe to ba zai iya wannan jihadin ba, ba zai iya wannan da'awan ba, ya zamanto ya kai ga natija.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Ya haɗa kansu.
Tabbas. Ƙwarai.
Kuma ba ma mustawan su ɓangaren Aus da Khazraj ba kaɗai,
Mm.
ya haɗa kai tsakanin su Muhajirin da Ansar.
Da Ansar, na'am.
Ya yi ma kowanne misali ainihin waton abutar tsakaninsu.
Mm, mm. Haɗa abokantaka a tsakani.
Tsakaninsu. Wanda yake nuna kenan wani gini ne wanda yake mai ƙarfi, wanda yake ya riga ya zama kamar jiki guda.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai, wanda shi ma zai samar da haɗin kai ɗin ne.
Yauwa.
Na'am.
To kaga wannan bai yiwuwa maƙiyi ya shigo ta nan wurin ya zamanto ya ci nasara.
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
To wannan shine kamata musulmi su ɗauka a matsayin asas cewa asalin al'amarin ga musulunci ne.
Mm.
Kuma musuluncin nan yana da yalwa wanda zai zamanto kenan dukkan sauran musulmi.
Gaskiya ne malam. Mm.
Kuma menene aƙidansu in dai sun yarda da waɗannan usul ɗin
Mm.
guda uku, to zai zamanto kenan sun shiga cikin ainihin watan addinin musulunci.
Na'am, akramakumullah. Addinin Musulunci. Na'am, akramakumullah.
To kuma abin da bai kai ya zamanto ba a lissafa shi ma asali daga cikin usul na addini, bai isa ya zamanto an kafurta mutum ba akan asasan shi.
Mm. Mm.
Ka gani? Kamar misali za ka samu bayanai na wasu malamai musamman a ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta Ibn Taymiyyah. Za ka samu abin da bai kai bai kawo ba.
Mm.
In ka tambaya wannan abin asali ne cikin addini, ba asali ba ne.
Mm. Na'am.
Aƙida ne daga cikin aƙida na addini, ba aƙida ba ne.
Mm.
To kan wane asasi ne za ku kafurta mutum saboda ya aikata wannan abin ko saboda ya yi itikadi da shi?
Mm. Na'am.
Akan asasin fahimtansu.
Mm. Sai ga cewa ba ma wani cikakken dalili ba ne ba. Wani lokacin ko istihsani ne ma kawai ko ƙiyasi sai a ce ai wane kawai ya zama abin da ya zama.
Shi ne. Shi kenan. Ka gani.
Mm.
To wannan yana da khutura sosan gaske.
Na'am.
Kuma ya kamata ya zamanto kenan su malamai suna da babban mas'uliya akan wannan al'amarin.
Mm. Gaskiya ne akramakumullah.
Malami ya ji tsoron Allah. Wanda wannan aya ta fara da ya ayyuhal ladhina amanu taqullah.
Mm. Mm. Amanu. Mm.
Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi tsoron Allah asasan komai ne. To idan mutum baya jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba zai fifita maslahan musulunci ba akan maslahan shi.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Wannan gaskiya ne malam. Ƙwarai. Mm.
Abin da ya kamata musulmi su fahimta shine musuluncin nan ya fi komai.
Ƙwarai da gaske.
Kuma shi ya kamata ya zamanto sun fifita akan komai.
Mm.
Shi ya kamata ya zamanto idan maslahan musulunci ya yi karo da maslahanka, bai ma kamata a ce musulmi ba akwai karo tsakanin maslahan shi da maslahan musulunci ba.
Mm. Shi ne gaskiya bai kamata ba, sai ka ga abun kamar ƙwarai da gaske, ƙwarai, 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 ƙwarai.
In dai musuluncin ne yake yi kuma yana akan koyarwa na addinin musulunci kuma ya ginu akan koyarwar addinin musulunci, bai kamata a ce akwai saɓani.
Sosai ya kamata duk wani abu wanda ya zo in dai maslahan musulunci ne, to shi ya ratse, ya ba wa wannan maslahar ta musulunci dama ta shige.
Shi ne. Yauwa, ka gani. To amma sai zamanto ma al'asaf ba haka ba ne.
Na'am. Mm.
Kuma shi ne nan ne ake samun matsala. Wani yana kallon shugabanci ne da yake da shi a mujtama ɗin da yake.
Mm. Na'am.
In yayi sake aƙida kaza ta shigo, zai rasa wannan mauƙi'iyya.
Mm. Yana jin tsoron kai ya rasa wannan.
To saboda haka zai ta yaɗa kalmomi na takfir da sauransu wanda zai kawo ɓaraka tsakanin musulmi.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Na'am.
Wani yana da masalih, yana samun dukiyoyin da ake turo masa daga waje akan asasan ma irin wannan da'awa ɗin.
Mm. Na'am.
To saboda haka ba zai taɓa yadda ba ya zamanto a zo a yaɗa wannan tunani saboda kasuwar shi za ta mutu.
Mm. Shi yanzu a zo, yana zaton cewa yanzu kasuwar shi za ta mutu ko abin da yake samu zai daina samu.
Shi ne, ka gani. To duk wannan yana buƙatar ya zamanto wanda mutum ya ji tsoron Allah ta'ala, koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya san cewa a ƙarshe dai za a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Za a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ko ɓangaren sauran ayoyin da suka bayani kan cewa a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to za ka samu kuma lokaci guda akwai maganan koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Komawa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Kan cewa za a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
To wannan komawa, na'am.
Kuma ka ga malam bisa, afuwan malam ba muka katse ko malam, bisa wannan tartibin aya kaga wanda bai ji tsoron Allah ba, ba zai iya zuwa a zo a haɗa kai da shi ba.
Shi ne. Ba zai, saboda yana da masalih ɗin shi wanda sun yi karo da na musulunci.
Mm. Na'am. Shi.
Musulunci shi yake buƙatan wannan haɗin kan kuma shi yake buƙatan wannan wahada ɗin domin ya zamanto ya zama abu guda, ya ƙarfafa.
Mm. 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 Na'am.
Saboda bayan da za a yi zamanto ya ƙarfafa in dai mutane suna nan a rarrabe.
Mm. Suna nan a rarrabe yadda suke.
Kuma muna iya ganin haka nan.
Mm.
Yanzu wagga ƙasa misali kamar muyi bayanin cewa shi musulunci bai da iyaka.
Gaskiya ne malam.
Ko a ce mai yayi mulahazan cewa wani ɗan ƙasa kaza ne, ko launin shi kaza ne, ko ƙabilar shi kaza ne, ko wane yana kallon in dai musulmi ne to yauwa.
Mm. Wannan ɗan kaza ne ko ɗan kaza ne. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. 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 Ba shi da ɗan kaza, ɗan kaza. Na'am.
To in dai musulmi ne duk inda yake a duniya, to zai zamanto kenan yana da haƙƙi wanda ainihin watan musulmi yake da shi. Haramun ne a zub da jinin shi, haramun ne a ci dukiyan shi, haramun ne a ci mutuncin shi.
Ƙwarai. Mm.
Wannan abubuwan duka yana da wannan haƙoƙi.
Mm.
Zai zamanto kuma ya halatta a yi gadon shi ko ya aure da shi da abin da ya kama da haka.
Ƙwarai.
Kenan duk wasu imtiyazat wanda musulmi yake da shi yana da shi ba tare da bambanci ba.
Na'am.
To saboda haka duk lokacin da wani yake ganin cewa shi misali ya bambanta da musulmi na gari kaza,
Mm. Na'am.
yana ganin misali shi ya hi su, sai a sa alama a tambaya kan musuluncin shi.
Mm. Ƙwarai.
Wane irin musulunci ne yake yi?
Mm. Ko shi yana ganin musuluncin shi ya fi nasu misali.
Yauwa, ka gani?
Mm.
Ko kuma in wani abu ya shahe su, shi bai damu ba saboda yana ganin ba musulmin ƙasar shi ba ce.
Mm. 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 Ƙwarai.
So shi ƙasanci ya masa tasiri kawai in dai musulmin ƙasar shi ne.
Mm.
Kamar yanzu akwai malaman da suke bayani, ɗaya daga cikin malaman na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, Allah ya masa rahama,
Mm. Na'am akramakumullah. Ilahi ya Rabb.
yana cewa idan ya zamanto in aka taɓa wani musulmi a yammacin duniya, kai kana gabas,
Mm. Na'am.
sai baka ji ba zahi kamar yadda an taɓa musulmi a gabashin duniya, to musuluncin ka akwai babban alaman tambaya a kan shi.
Mm. Na'am.
Saboda shi musuluncin nan jiki guda ne, kamar yadda za mu gani cikin in muka zo bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga irin yadda manzo ya yi bayanin cewa shi musuluncin nan ga yanda yake, musulmi ga yanda suke, kamar jiki guda ne.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Mm.
Ta yanda in wata yatsa ta samu matsala to duk jikin ne zai zamanto ya yi ihsasin shi.
Mm. Duka su zai motsa baki ɗaya.
To ya zamanto kawai kana ganin cewa musulmin garinka ne kawai, ƙasarka ne kawai in aka taɓa kana jin zahi yadda an taɓa musulmin wata ƙasa saboda ba ƙasarka ba ce, to kana da matsala.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ko kuma yanzu abin ya wuce nan, misali ɗan ƙungiyarka, ɗan ƙasa guda ne ake, tana yama jiha guda, tana yama unguwa guda, tana yama gida guda.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Amma saboda kana ganin cewa shi misali Aƙidar shi kaza ne.
Mm.
Misali shi ɗan makaranta ne na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am, na'am. Mm.
Kana kallonsa cewa wannan mutumin kafuri ne.
Mm. Mm.
Sannan wani abu zai iya samun shi ma kai dariya.
Mm. Saboda kawai ba a kan fahimtar ka yake ba.
Shine in musulmi ne ya imani da Allah, imani da manzo, ya imani da ran tashin alkiyama.
Mm. Mm.
Alkur'an da kake karanta shi yake karantawa, sallan da kake yi shi yake yi.
Mm. Mm.
Gashin da'awa mushtarakatu suna nan.
Kuma shi ma a kankin kansa ma ba zai ce mai ba musulmin ba ne ba.
Shine,
Ya san musulmin ne amma kawai saboda dai sun saɓa a wata fahimta shi kenan.
shine ka gani. To wannan abin yana yayi muni sosan gaske.
Mm. Na'am.
To a irin wannan yanayin bayan da za a yi musulunci ya samu izza, bayan da za a yi musulunci ya samu ɗaukaka, saboda ku musulmi idan ba ku yi ma junanku rahama ba, to ba ku cancanci wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Babu. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Shi idan mutane ba su tausayin junansu, to bayan da za Allah ta'ala ya tausayin su.
Mm. Na'am.
To kuma halin da aka shiga kenan yanzu kowa na ganin shi yana yin ta kan shi ne yake.
Mm.
Ba abin da ya dame shi da ba ruwan shi da wani, kawai ta kan shi yake.
Na'am.
Hali musulunci sabanin kowane musulunci ne.
Ƙwarai.
Musulunci ya koyar da kula da haƙƙoƙin juna.
Mm.
Musulunci ya koyar da taimaka ma juna.
Mm.
Musulunci ya koyar da ithar.
Tausaya wa juna. Na'am.
Ya zamanto ma ka fifita wani a kanka, kai kana da buƙatan, amma ya zamanto ka fifita akan buƙatanka.
Mm. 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 Ka fifita buƙatar wani akan taka tare da cewa kai ma kana da ita.
Kai ma ka kaga wannan nukuwa na musulunci kuma gashi Alkur'ani wa yu'thiruna ala anfusihim.
Mm. Anfusihim walau kana bihim khasasa.
Ka gani. To wannan kenan ya kamata ya nuna mana irin muhimmancin musulunci da darajar musulunci da ƙudurar musulunci na haɗa kan mutane da kuma idarar rayuwarsu da tsara rayuwarsu.
Mm. Na'am.
To amma ma'al asaf ana ganin musulmi saboda an yi nisa da shi Alkur'ani din sai zamanto kenan ana da wannan matsala.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah.
Kuma kamar yadda hadisai suke nuna mana
Mm. Wato malam. Mm. Na'am akramakumullah.
kan cewa shi Alkur'ani kan manzo yana cewa idan ya zamanto kenan izal tabasat alaikumul fitan ka qita'il laylil muslim, sai ce fa alaikum bil Qur'an.
Mm. Na'am.
Idan fitantunu suka riga suka mamaye ku, kai ka ce wani yanki na duhun dare,
Mm.
to in dai kuna son mahuta to ku nemi Alkur'ani, ko mam Alkur'ani
Mm. Koma Alƙur'ani. Na'am. To kuma nan ga Ƙur'ani yana cewa a haɗa kai.
shine.
Na'am.
To kamar da muka bayani kan cewa shi Alkur'ani lokaci guda yana magana cewa a haɗa kai, kuma lokaci guda yana tsawatarwa akan
Batun rarrabuwar kai.
kada ya zamanto kenan an rarrabu. To haka nan kuma abin da muka ishara akan shi game da abin da ya shahi ko da a ce an samu matsala, misali
Na'am. Na'am akramakumullah.
an samu rarrabuwa,
Mm.
mummunan fahimta ya samu ko kuma rashin fahimta ne ya samu ko dai wani abu daban misali, menene mahuta?
Na'am akramakumullah.
Shi kan kanshi Alkur'ani ya magana kan shi. Kenan Alkur'ani bai bar mutane ba ya zamanto ga matsala amma ba a san meye mahuta ba.
Mm. Ba a san menene solution ɗinta ba, a san me halli ba.
Yawwa, ka gani?
Na'am.
Zuwa suratul Nisa Allah ta'ala na bayani ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul.
Yallah. Na'am.
Ka gani? Wannan ya nuna mana kenan shi idan za a bi Allah, a bi manzo, kuma a bi ulul amr, waɗanda Allah da manzo suka ce a bi, wanda mu a fahimtar mu na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, a imma ne na Ahlul Bait alaihi salam.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Alaihi salam. Na'am. Mhm.
Idan za a bi waɗannan to ba za a samu saɓani ba. Al'umma zai zamanto kenan kanta haɗe, zai zamanto kenan ba ta da matsala.
Mm. Ba ta da matsala. Na'am.
To a cikin irin wannan yanayi in ana iya samun tanazo, ya zamanto an samu ja'in ja ko jayayya, wata mas'ala ta zo ya zamanto an kasa sanin menene mahuta.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Allah ta'ala ce farudduhu ila Allah wa rasul, ku maida zuwa ga Allah da manzo.
Mhm. Ga manzansa. Na'am.
Ka gani?
Saboda haka zai zamanto kenan farraddu ila Allah al-akhdhu bi muhkami kitabihi warraddu ila rasul al-akhdhu bi sunnatihi al-jami'a ghayr al-mufarriqa.
Mm. Mm.
Zai zamanto kenan maida ma Allah subhanahu wata'ala shine a koma ma Alkur'ani mai girma.
Mm. Na'am.
Akwai muhkamat cikin Alkur'ani, saboda haka ko mutashabihat na Alkur'ani ana maida su zuwa ga muhkamat.
Mm. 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 Na'am.
Hakanan kuma a maida zuwa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kowa ya ittifaki a kanta,
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
wadda ba ta raba kowa ba.
Gaskiya ne malam.
To wannan mahuta na Alkur'ani yake badawa kenan kan cewa yana bibiyan wannan mas'ala ta haɗin kan musulmi ta yanda in ma an samu tangarɗa to ga yanda za a yi,
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
bai bar mutane ba kara zube.
Mm.
To saboda haka muna buƙatar mu san Alkur'ani, muna buƙatar mu san sunna, kuma muna buƙatar a matakin farko mu fara murajan Alkur'ani.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne malam. Na'am akramakumullah.
Saboda duk bahasusan da ake yi wanda ake hidda mutane cikin musulunci, in ka zo ka duba Alkur'anance za ga cewa ba a yi magana kan wannan ba.
Mm. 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 Ba su da waje a cikin Alƙur'ani.
Ba su da washi.
Na'am.
Duk waɗanda suke da wuce gona da iri a cikin aƙida, wanda suke da ra'ayi na takfir, ba su iya isbatan abin da suke yi ta hanyar Alkur'ani.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi yasa yake da muhimmanci a matakin farko a duba.
Mm.
In ka zo ka ce misali akwai wata aƙida, wannan aƙidar mece ina take a cikin Alkur'ani, menene asalinta a cikin Alkur'ani,
Mm. Alƙur'ani. Na'am. Mm. Gaskiya ne akramakumullah.
kamin a zo sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to akramakumullah, za mu ɗan nemi uzuri mu je hutu mu dawo, in muka dawo sai ya zama an ɗora mana insha Allah.
To lokaci to insha Allah. To khairan insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, lokaci yayi da za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Kuma kamar yadda al'ada wannan shiri take, lokaci ne idan an dawo da za ku iya kira ta nambar waya ko kuma ku turo da saƙo domin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Kuma lokaci ne da za ku iya yin kira ko kuma ku turo da saƙo a cikin wannan shiri domin a amsa muku tambayoyinku ko kuma tsokaci a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakumullah, mun sake dawowa kafin masu lokaci su anshi wajensu.
Na'am.
Insha Allah.
To haka nan idan za mu bibiya Alkur'ani mai girma, hakikatan za mu samu bayanai daban-daban wanda suke magana game da abin da ya shahi ainihin watan haɗin kan musulmi, haɗin kan muminai, kuma za mu samu tsawatarwa daga shi Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ayoyinsa wanda ya saukar a cikin Alkur'ani yawwa akan rarrabuwa.
Na'am akramakumullah. Mhm. Na'am akramakumullah. Mhm. Na'am. Mm. Wato tsawatarwa akan rarrabuwa kenan malam. Na'am.
Kamar misali wannan aya ta Suratul Rum, aya ta 32,
Mhm. Na'am akramakumullah.
yana cewa wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an kullu hizbin bima ladayhim farihun.
Mm. Na'am. Na'am.
Gani Allah ta'ala ya hana ainihin watan mutane su kasance kenan daga ainihin watan mushrikai, don kar su kasance daga cikin mushrikai, wato wanda suka rarraba ainihin watan addininsu kuma suka kasance ƙungiya ƙungiya.
Mm. Na'am. Mhm. Mm.
Kowace ƙungiya kuma tana alfahari da ainihin watan abin da ke tare da shi.
Mm. Mm. Da rabonta da ta ɗauka.
Shi ne kuma wannan shi ne ainihin watan ɗabi'a na firak da kuma Ahzab.
Na'am. Na'am. Mm.
Za ka samu kowanne yana ji shi ne yake kan daidai kuma nashi ne karɓaɓɓe a gun Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Shine akan daidai. Mm.
Duk abin da ba nashi ba to zai zamanto kenan kawai ɓanna.
Ba daidai ba ne ba. Na'am.
Saboda haka rarraba addini da yawa daga cikin al'ummu.
Malam, kuma kaga wannan kamar daga cikin ma matsalar kenan, kaga ko mu yanzu ɗin a cikin al'ummar musulmi rabuwar da aka yi kaga ya zama kusan kamar haka. Kowa gani yake kamar cewa shi ne yake akan daidai.
Na'am, sosan gaske.
Natija din na rarrabuwa ɗin kenan.
Shi ne irin
Wannan in yana izala ne ko wancan yana ƙadiriya ne ko wannan yana Tijjaniya ko Gashi nan dai kowa sai ya dinga ganin cewa shi ne yauwa.
Shi ne kowa na ganin shi yake kan daidai kuma tafarkin shi ne daidai, kuma duk abin da ba shi ba zai zamanto kenan ɓata ne.
Mm. Mm. Zai ga wani ɓatacce ne.
To wannan matsala ne. Shi kana buƙatan ka yi aƙidarka gwargwadon abin da ka fahimta akan asasin Alkur'ani ko sunna ko dalilai na hankali ko abin da ya kama da haka nan.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Aƙidarka ce.
Mm.
Kuma kana iya kai istidlali a kanta, kana iya kuma kai tallanta ba tare da wani ta'assubanci ba, tare da kuma adawa ba da ƙiyayya ba tsakanin musulmi.
Mm. Na'am. Mm. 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 Ba tare da jin cewa kuma kai yanzu kai ne lalle kake akan daidai 100% ba.
Shi ne wanda yake ganin cewa ya gamsu da dalilanka shi kenan, kuma bai gamsu da dalilanka ba ya zauna kan abin da yake, kai ma ka zauna kan abin da kake.
Mm.
Amma dai a ƙarshe ku dukanku musulmi ne saboda kuna da abin da kuka haɗu a kai wanda kuma ya isa ya zamanto ya maida ku musulmi.
Gaskiya ne akramakumullah. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To amma idan ya zamanto ka ɗauka kan cewa kai abin da ka fahimta ɗin nan dole kowa ma sai ya fahimci wannan, to nan ake samun matsala.
Sosai. Mm.
Kuma duk wanda bai fahimci wannan ba ya haita cikin addinin musulunci, ko mushriki ne ko ɗan bid'a ne, to akwai matsala gaskiya.
Ya fita daga ciki. Mm. Akwai matsala.
Kuma da yawa daga cikin matsalolin da muke fuskanta irin wannan ne, saboda za ka samu cewa mutum zai ce zai nace akan cewa shi abin da yake akai haka ne, kuma abin da wani yake akan shi batil ne, kuma ba ya taɓa yarda ba.
Mm. Mm. Ba daidai ba ne ba. Mm.
Duk dalilin da za a bashi ya yi ta'assubanci akan aƙidar shi kuma bai ganin komai in ba wannan aƙida ɗin ba, matsala ne.
Mm. Ka ga irin wannan malam sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne
Tunda wanda ga dalili ka kawo mai ba zai yadda ba, kuma ya san cewa abin da ka zo mai da shi ya fi nasa wataƙila. To ka ga irin wannan ai ya zama musiba kenan.
sosai, shi ne. Amma zai nace akan abin da yake yana ganin cewa kawai hakan ɗin shi ne daidai.
Mm. Ƙwarai.
To mutum yana buƙatar ya san wannan. Kaman kuma inda muka bayani kan cewa in ana maganar haɗin kan nan, wani kai ya ɗauka kan cewa aƙidun da adda kwai da kuma firaq da adda kwai daban-daban, ta ya zai zamanto kenan duk an haɗa su?
Mm. Na'am.
Ai ba ana nufin ya zamanto ba kenan an haɗa su ɗin ba ne gaba, ya zamanto sun zama abu guda, ko ya zamanto a kawar da duka sai dai guda.
Mm. Mm. Na'am. Ba yana nufin an ƙwace wa wani nashi ba ne ba.
Shi ne kowa na kan abin da yake, yana kan itikadin shi da dalilan da ya dogara da kansu, shi kenan, kuma yana son ma ya tallata.
Mm. Na'am.
Amma dai ya kiyaye wannan hurumin da adda kwai tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi.
Mm.
Bai kamata ya zamanto ya taimaka ma kafiri ba akan ɗan uwan shi musulmi.
Gaskiya ne akramakumullah.
Bai kamata kuma ya yi shiru ba kafiri na kisan ɗan uwan shi musulmi.
Mm.
Bai kamata ba ya yi farin ciki kuma saboda ana zaluntar ɗan uwan shi musulmi.
Ɗan uwansa musulmi ba. Na'am.
Ya fahimci wannan. Kenan a wannan mustawa ɗin ta yanda su musulmi idan a muƙabil ɗin maƙiyansu ne, to za su zama abu guda.
Na'am.
Wannan mustawa na haɗin kai in ya zamanto ya samu, to zai zamanto kenan ya shi kankan shawarar matsaloli da yawa.
Mm. Mm.
Lokacin da za a kusanci juna, a fahimci juna, kuma ka ji dalilin kowanne, to zai zamanto za ka iya ba mutum uzuri.
Na'am.
Ko da ko baka gamsu da dalilin shi ba.
Gaskiya ne akramakumullah. Mm.
Ka san dai abin da yake akan asasan dalilin da ya gamsu da shi ne yake a kai.
Ƙwarai.
To wannan shi ne. To saboda haka muna buƙatan mu fahimci wannan. Kuma shi Alkur'ani mai girma ya yi bayanai daban-daban kamar da muka ce, kamar ayar da Allah ta'ala yake cewa, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum.
Mm. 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 Na'am.
Kan nuna kenan shi ƙarhin musulmi yana nan ne wurin ainihin watan haɗin kansu.
Mm. Mm. Na'am.
Duk lokacin da suka fara jayayya, suka fara saɓani tsakaninsu, kuma suka rarrabu, to zai zamanto ƙarhinsu ya tafi.
Mm. Na'am.
Wannan ta'akidin ni ban san inda mutum ya karanta Alkur'ani bayan da za a ce bai haɗu da waɗannan ayoyin ba.
Mm. Ah, gaskiya ne malam.
To amma waɗanda suka fi haɗuwa da waɗannan ayoyi don suna kuma suna fahimtar ma'anansu malamai ne.
Mm. Gaskiya ne akramakumullah.
To amma ma al'asaf kuma za mu ga cewa ta hanyar su ne ake ganin bayanai da maganganu da rubuce-rubuce na raba kan musulmi.
Mm. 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 Wal-iyazu billah.
To wannan zai sa babban alaman tambaya kan menene mawƙifin mutum game da wannan ayoyin.
Mm. Sai ka ce sosai, sai ka ce kamar ya zama malam wasu ayoyin kamar ko sun daina aiki ne
To shi ne
ko kuma menene?
ko bai yarda da su ba ne ko menene.
Eh, na'am.
Amma akwai ban mamaki sosan gaske yadda za a yi zamanto kenan mutum ya ga waɗannan ayoyi amma kuma bai aiki da su.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Ga su kasantuwar ba wai aya ɗaya ba, balle ya ce ai aya ɗaya ce, ko ya kawo wani tawili da zai mata ya ce to ga abin da take nufi ko kaza a kau da ita.
Shi ne.
To amma ga shi kamar yadda kuke ambato mana malam, ayoyi ne ga su nan mabambanta daga wannan sai wannan.
Na'am. Ayoyi ne suna da yawa sosan gaske wanda suke bayyana mana ainihin watan muhimmancin haɗin kai da kuma haɗarin rarrabuwa.
Na'am. Mm. Mm. Rarrabuwa da kuma zargi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi akan rarrabuwar kan al'ummar musulmi din.
Shi ne. Na'am. To saboda haka muna buƙatan ya zamanto mun samu janibin aƙida, ya zamanto mun haɗa kanmu akan asasin Alkur'ani.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
Shi wannan bahasin wani lokaci za ka ji suna bijirwa da shi.
Mm.
Misali, bahasin abin da ya shafi aƙida a Ƙur'anance ba tare da an yi muraja'an sunna ba.
Mm. Wane bahasi kenan akramakumullah? Mhm. Na'am. Mhm.
Kan cewa misali kamar a ce arkanikin musulunci a cikin Alkur'ani, arkanikin imani a cikin Alkur'ani.
Mhm. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Wannan in sun tabbata zai zamanto kenan duk wani musulmi ya yarda da su, shi ɗan sunna ne ko ɗan shi'a ne.
Mm. Mm.
To amma suna ganin cewa kamar wani lokaci aƙidun da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam take itikadi da su ba su lura akan asasin Alkur'ani ba.
Alaihimussalam.
Sai mu ce to matsalan ku ne, kuna buƙatan ku tambaya dalili kaza ko asali kaza da kuke itikadi da shi menene dalilin shi a cikin Alkur'ani.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Yana da sauƙi ko?
Na'am, sosai.
To amma misali mutum tun matakin farko ya fara da ƙaryatawa.
Mm. Na'am.
Misali, sai ce abu kaza da ake itikadi da shi ba shi Alkur'ani.
Ba tare da shi ya tambaya ba misali. Mm.
Kamin ya tambaye shi wanda yake itikadi da shi. Ko saboda ta'assubanci ko kuma saboda ya karanta littattafan maƙiyan wannan mutum sai zamanto kenan
Mm.
akan asasin wannan yake faɗin wannan maganganu. Kan misali ɓangaren abin da ya shahi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala da imani kamar ɓangaren arkanikin imani.
Na'am akramakumullah. Mhm.
Misali ne zan ba da na aƙida.
Mm. Rukunin imani kenan. Na'am akramakumullah.
Kamar imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, imani da mala'iku, imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar, imani da manzanni da ranar ƙarshe.
Mm. Na'am. Mm. Imani da manzanni da ranar ƙarshe. Na'am, da ƙaddara da sauransu.
Misali, wannan kana samun shi a cikin Alkur'ani kamar yadda wasu malaman suke bayani.
Mm. Na'am. Na'am akramakumullah.
Kan cewa misali kamar abin nan a nan wurin cikin Suratul Baqara misali,
Na'am akramakumullah.
inda wannan aya ta 285.
Na'am akramakumullah.
Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Mm. Mm. Cikin amanar rasulu kenan.
Yawwa, ƙarshenta cewa saboda haka a ƙarshe yana cewa gufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Nan wurin cikin wannan aya ɗin waɗannan arkan ɗin na imani sun bayyana.
Na'am. Mm. Na'am.
Kan cewa misali imani da Allah Subhanahu wa ta'ala da mala'iku da littattafai da kuma manzanni, a ƙarshe kuma da ma'ad wa ilaikal masir, wato ishara zuwa ga koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. So, na'am.
To sannan kuma maganan imani da ƙaddara.
Mm.
Shi kuma misali wannan ɓangaren hadisi kan cewa shi da yin imani da shi ƙaddara alkhairin shi da sharrin shi, misali an yi idafan su zuwa ga wannan.
Na'am.
Amma da shi wasu suna istilal da cewa akwai ayoyin Alkur'ani suka nuna imani da ƙaddara, misali aya ta 51 a Suratul Tauba.
Na'am. Na'am.
Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Huwa maulana.
Kan cewa ita wannan ayan tana nuna kenan imani da ƙaddara,
Falyatawakkal. Mm.
alkhairin shi da sharrin shi.
Na'am.
To a nan wurin a wannan mustawa ɗin za ka samu cewa babu wani musulmi wanda bai yarda da wannan bayanin ba, in shi'a yake ko sunna.
Mm. Gaskiya ne malam.
Ka gani?
Mm. Tunda Ƙur'ani ne, ba yadda za a yi wani musulmi ya yi itiradi ya ce a'a ni ban yadda ba, ba zai yiwu ba.
Tun da Kur'ani ne. Yawwa. To saboda haka ya isa, wannan ya isa ya haɗa kan musulmi ko bai isa ba?
Ya isa malam.
Ya wadatar.
Ya wadata.
Yanzu za su ɗauko bahasin imamanci su shigo da shi.
Mm.
Kan cewa to misali, me yasa cikin jerin waɗannan Ayoyin wannan bayanan.
Na'am. Mm, mm, mm.
Kun ce imamanci asali ne na addini.
Na addini, eh.
Me yasa ba a sa cikin jerin waɗannan?
Me yasa ba mu ji shi an saka shi a nan ba?
Yawwa.
Na'am. Kamar yadda aka ambaci wa'innan arkan ɗin, shi ma ya kamata da mu ji shi ne a ciki.
Yawwa. Sai zamanto akwai. To shi yasa wasu malamai suna bayani kan cewa ai itikadi da imamanci a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam asali ne na addini.
Alaihi salam. Mm. Na'am, akramakallah.
Amma a mahangan wanda suke wajen makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, su suna ganin asali ne na mazhaba.
Mm. Alaihi salam.
Ɗaya daga cikin dalilan shi rashin bayanin shi cikin ire-iren waɗannan ayoyi ɗin
Mhm. Mm. Na'am, su a wajensu.
a wurinsu.
Na'am.
To saboda haka kenan sai a ce in a zo in bahasi ne game da abin da ya shafi haɗin kan musulmi, sai a ce to shikenan.
Mm.
Tunda asali ne na mazhab kuna ganin shi, mu a wurin misali asali na addini ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Mm. Mm. Na'am. In mu mun ɗauke shi asali ne na addini ko kuma kun ɗauke shi asali ne na mazhabi, to shi kenan.
Yawa, na mazhab. To ku zo mu haɗu wurin usul ɗin da suke na addini wanda da mu da ku da su duk mu yarda da shi.
Mm. Mm. Na'am, muga cewa mun haɗu ɗin, in mun haɗu to sun wadatu su haɗa mu.
Eh. Tun yanzu wannan usul guda shidda dun ba mu da saɓani ko biyar da cikin na arkan na iman da wannan ayoyin suka bayani, ba wani bai da itikadi da shi.
Na'am, na'am, na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To me yasa akan wannan asasin kuma dun da shi kuma ba ku yarda da musuluncin?
Mm.
Ga mutum za ka samu ya hito ya sarraha kan cewa shi in dai ɗan makarantar imamiyya ne to shi ya bai yarda da musuluncin shi ba.
Mm. Mm. Alaihi salam. Ƙwarai.
Da wani dalili?
Mm.
Saboda kawai matsalar sahabbai misali.
Na'am, na'am. Sosai kuma malam Qur'ani ina ga ai bana zaton cewa misali kamar yadda aya ta ambato haka ɗin, kamar ta rufe shi kenan kuma ba za ta sake ambata ba ko a wani waje haka da sauransu.
Shi ne su kaman wani lokaci za ka ɗauki aya guda a cikin wata sura ka istidlal da ita ba tare da ka yi muraja'a sauran surorin Alkur'ani ba.
Na'am. Surorin Alqur'ani, na'am.
To kaga misali in ka zo ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ka tambaye su ina imamanci yake a cikin Alkur'ani, za su jero maka ayoyi ma misali ayatul wilaya, ayoyin da suke magana ayatul imama, ayoyi da na Alkur'ani wanda suna bayani game da abin da ya shafi imamanci ko ma sarahatan ko ma ainihin watan ishara.
Mm. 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 Na'am. Ba ma aya ɗaya ba. Na'am. Mm. Mm.
To saboda haka asalin bahasin imama yana nan a cikin Alkur'ani mai girma.
Mm.
Hadisi kamar wannan ba a magana.
Na'am.
Kuma a hankalce ma bahasin imamanci duk wani mai hankali aka bijo masa zai ce lallai haka al'amarin yake.
Mm.
Bayan da za a ce annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wa sallam ba tare da ya bar wani wanda zai maye masa ba.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Yanzu in shugaban ƙasa zai yi balaguro ta wata ƙasa, zai bar wanda zai maye masa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
In malam, in shugaban makaranta ne zai hota, yana da wanda zai maye masa.
Mm. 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 So tari ma wani lokacin ma ba a tambaya malam, an riga an san wane ne, automatically zai zama ma shi ne kawai.
An riga ya zauna. Shi ne.
Idan misali kamar in shugaban ƙasa ne ko malamin makaranta, shugaban makaranta baya nan, an san waye a wajen shi zai zauna.
Ka gani? Yauwa.
An riga an sani wannan.
To in bai ayyana ba ana ganin ya yi wauta ko?
Mm. Gaskiya ne malam. Za a ce ya haka.
Ka gani? To kuma shi ne suke son jingina ma annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar duk wani shara da wani rashin tsari da wani suna iya su jingina ma annabi.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Amma lokaci guda ba su yarda ba a jingina ma sahabi ba.
Mm.
Yanzu in ka ce misali wani sahabi ya yi wannan abin kuma wannan abin ba daidai ba ne.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Kenan malam kaga a nan za a iya cewa to annabin shine yan gaba ko kuma sahabin.
Shi ne.
Shi aka aiko da wahayi ko kuma sahabin misali kenan.
Ka gani? Ka gani? To wannan matsala ne gaskiya. Saboda haka mutum yana buƙatan ya koma ma Alkur'ani gaba ɗayan shi.
Babba. Mm.
Kuma musamman yana buƙatan in ahalin i'tiƙadin ka tambaye su
Mm.
asali kaza na aƙida da kuke itikadi da shi ina yake Alkur'ani, sai su maka bayani.
Na'am. Ƙwarai.
In ka gamsu ka gamsu, in ba gamsu shikenan.
Mm. Tunda an ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Yauwa, yauwa. To saboda haka in ku ba ku sani ba.
Ku tambayi ma'abota sani in ku ba ku sani ba. Na'am.
To wannan zai kawo sauƙi sosan gaske kuma zai zamanto kenan ya warware matsalolin da mutane suke fama da shi na rarrabuwa da sauransu.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Kuma zai sa su kusanci juna.
Mm.
Kuma wannan zai zamanto kenan ƙarfafa musulunci ne. Duk inda musulmi suka haɗu ƙarfi za su yi.
Gaskiya ne malam. Ƙwarai.
Kuma wannan ɗaukaka ne na musulunci. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake buƙata, kuma wannan shine abin da zai faranta ran manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Rashin yin haka kuma hakikatan saɓanin umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma baƙanta manzo ne sallallahu alaihi wa sallam rai, domin ba zai so ya ga al'ummar shi ba yau a cikin irin wannan halin da take na rarrabuwa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ta rarrabu ba. Na'am, na'am. Na'am. Kuma dai dama malam a fili yake, an riga an san menene sakamakon saɓawa Allah da saɓawa manzo. An san mene natijar shi. Kamar yanzu yadda muke iya gani, duk da mun yi ishara da yawa akai a zaman mu na baya.
Sosai. Na'am.
Dan aka je aka komo natija na rashin haɗin kai, za a ga dai ga ta nan a fili ana ganin ta. Za a ga halin da al'ummar musulmi ta samu kanta ɗin a ciki sakamakon wannan rashin haɗin kan.
Ƙwarai.
Wannan yayi can, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Sai zama gashi za a iya cewa in sahhat ta'abir, kamar a ce taron tsintsiya ba shara.
Shi ne.
Misali za a iya cewa in sahhat ta'abir.
Shi ne
Ta yadda za ka ga dai yawan dai ana da shi masha Allah, wanda inda ya zama na cewa an haɗa kai ɗin ne, to za a samu wani izza wanda zai ba al'ummar musulmi dama da abin da suka dirfafa ya zama na cewa sun iya yin nasara a kan shi.
sosan gaske. Ƙwarai. Ƙwarai.
To amma yanzu sai ka ga wasu al'ummomi waɗanda suke ba su da ko rabin ƙarfinsu ma misali, za su iya zuwa su yi nasara a kansu, ko ma ya zama su suke juya su misali.
Ƙwarai. Ƙungiya shi ne za ka samu wata ƙungiya wadda ba ta kai ta kawo misali ko a ce an kasa adadin musulmi kashi 10 ba ta ɗauki ɗaya ba.
Mm. Mm.
Amma saboda ta haɗa kanta tana iya ta juya duk wannan musulmin.
Na gani. Ƙungiya. Ƙungiya.
Ka gani.
Ka gani. Kaga malam to.
To musulmi duk da suka samu kansu a mustawan ƙasa ne ko a mustawan ƙasashe ne ko a mustawan duk ƙasar duniya ne, in dai sun haɗa kansu to amfanin zai dawo musu a matakin farko kamin wani.
Mm, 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 mm. Zai dawo musu. Eh, sosai. To kaga malam.
Sannan game da lahiransu kuma zai zamanto kenan sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ta'abiri cikin wani ayan da muka ambata kan cewa ni'imar shi ce, haɗin kan musulmi ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm, mm. So ƙwarai. Mm. Na'am. Mm, mm,
Kuma rashin haɗin kansu lalle azaba ne. Allah ta'ala ba zai yarda da wannan. Saboda haka muna buƙatan mu fahimci juna, mu kusanci juna, kuma mu ba juna uzuri, kuma ya zamanto mun haɗa kanmu, mun fuskanci waɗanda ba su imani da addinin mu kuma suna ganin cewa su ba su bambanta a tsakaninmu.
mm, mm, mm. Ƙwarai.
Suna ganin cewa kuma menene ƙungiyarka, kuma menene mazhabanka, kuma menene kake yi, in dai kai musulmi ne, to suna ƙoƙarin ganin cewa sun ga bayanka. To wannan kuma abu ne wanda yake ma'qul, hankali yana karɓan shi, sannan kuma shari'a ya yi ta'ayidin wannan hukunci na hankali.
Sosai. Mm. Na'am.
To saboda haka muna da madogara mai ƙarfi a masdari na farko na musulunci shine Alkur'ani akan abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Mm, mm,
Saboda haka mahangan Alkur'ani mahanga ne mai kyau, kuma mahanga ne mai kwaɗaitarwa, kuma mahanga ne wanda ba kawai yana nuna khuturan rashin haɗin kai ba da rarrabuwa da kuma muhimmancin haɗin kai ba.
mm. Na'am akramakumullah. Mm, mm. Na'am. Mm.
Yana bayyana ma idan an samu matsala to ga matakin da ya kamata a hau wurin warwarewa.
Na'am. Ga matakin da za kamata a hau domin magance wannan matsala.
Shine ka gani. Don kar ma wani ya ce misali ai wannan abin ya riga ya zamanto matsala ne wanda bai warwaruwa misali.
Mm. Mm. Na'am sosai.
Akwai wanda suke kawai shi kenan ba hal, kawai shi ke an ta tahiya kawai sai ran ƙiyama.
Lalle, lalle, lalle. Na'am. Ko kuma malam wasu sukan iya kawo kamar shubuha, za a iya cewa za ka ji sun ce ko su yi istidlali ma da wasu ayoyin na Alkur'ani su ce ai dama dole ne ma sai an rabu.
Sai an rabu.
Irin wannan za ka ji.
Za mu zo kan wannan aya misali aya wala yazaluna mukhtalifin.
Na'am akramakumullah. Na'am, na'am akramakumullah.
Za mu zo kan wannan bayanin nan gaba da ma hadisin da suke cewa ikhtilafu ummati rahama.
Irin wannan. Mm, mm, mm. Na'am, na'am.
Yanzu muna mun karanta aya Allah ta'ala maganan cewa fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, amma suna maganan cewa ikhtilafin al'umma rahama ne.
Mhm. Bi ni'mati ikhwana. Na'am. Mm. Na'am.
Shin me wannan hadisin, menene asalin wannan hadisin, me yake nuhi?
Mhm. Me yake nufi?
Sannan wannan ayoyi su kan kansu me suke nuhi?
Na'am. Mm. Me suke nufi? Na'am.
Dan kada ya zamanto kenan ya zama ya saura shubha a ƙwaƙwalwan wani kan cewa to su kuma wannan ayoyin ya za mu zo kansu insha Allah.
Sosai, sosai, sosai. Sosai, sosai ƙwarai da gaske to malam. Insha Allahu ta'ala ban sani ba ko akwai abin da za a ƙarƙare da shi, kusan lokaci dai yayi ko kuma dai shi kenan.
Ban sani ba. To kenan a taƙaice za mu iya cewa wa cikin ɗan takaitaccen bayanin ga da muka yi, mutum zai iya fahimtan mahangan Alkur'ani game da abin da ya sha haɗin kan musulmi, kan cewa na farko Akwai wannan bayanin cikin Alkur'ani, ba wai tunani ba ne na wasu mutane saboda wani waƙi da ya samu ana son a ga bayan shi.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. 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 Na'am.
A'a, abu ne wanda yake yana Alkur'ani.
Mm.
Allah ta'ala ya yi umarni da a haɗa kai kamar aya wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na'am.
Sannan ya hana a rarrabu. Sannan lokaci guda kuma ya yi bayani idan ma an samu matsala, an yi ja in ja, to ga yanda ya kamata a koma.
Mm.
A koma ma Alkur'ani da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka a wannan mustawan mutum zai iya zamanto kenan in zai ƙara wasa a bahasin shi game da wannan ayoyi, zai ƙara bayyana masa ƙarara kan cewa mahangan Alkur'ani mai girma ijabi ne game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi, kuma yana akkadawa a kan shi, kuma kawai shine mahuta, shine sirrin nasara, kuma shine sirrin sa'ada duniya da lahira.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. To akramakumullah.
Wannan kenan.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi akramakumullah.
Insha Allah. Tare da
To malam, kafin mu nannaɗe tabarmar shirin akwai wani saƙo guda ɗaya la'alla za mu karanta shi haka.
na'am.
Mai saƙon yake cewa: Assalamu alaikum, gafarta malam, da fatan kuna lafiya. Muna godiya da wannan ƙoƙari da kuke, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa kan musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara wa jagoran mu Sayyid Zakzaki hafizahullah lafiya tare da ummar shuhada Malama Zinat. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ma'aikatan tashar Alwilaya TV baki ɗaya. Muna godiya daga Ɗanlami Direba Potiskum, a tashi lafiya. To Malam Ɗanlami, mun gode sosai, Allah Ubangiji ya anshi addu'o'i da aka yi da fatan alkhairi, muna godiya sosai. To insha Allahu ta'ala masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci yayi a cikin wannan shiri, kuma a daidai nan ne za mu dakata a cikin wannan shiri, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo muku, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.